Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da mun bijire kashi na 8. Ƙofar ɗakin nata ya tura, tana kwance tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Murmushi ya kana ya juya zuwa falon. Firiji ya buɗe ya ɗauko robar Swan wacce ta fara ƙanƙara. Ɗakin ya koma daidai saitin kanta ya tsaya ya kwance roba tare da an taya mata shi a fuska. Cikin bacci, Dije ta ji mugun sanyi a fuskarta. A zabura ta miƙe tana shirin ƙwallar ƙara, ya toshe mata baki tare da faɗin, "Dala yi wa mutane shiru." Ya ƙara sa tsawace. Muryarsa da ta ji ne ya sa ta sakin numfashi tare da ture hannunsa daga bakinta. Kallonta ya ce, "Ki fito falo, ina son magana da ke." Yana gama faɗa ya juya ya fita. Mugu kawai, Allah ya saka mu, ina bacci na mai daɗi. Ta faɗa a hankali. Sai da ta yi minti 2 sannan ta bi shi. Yana zaune a kan sofa, yana daddanna wayar da ke hannunsa. Mutum sai shegin taɓa-taɓa a waya. Ta faɗa a hankali. Kusa da shi ta je ta tsaya ba tare da ta ce masa komai ba. "Zauna nan." Ya faɗa yana nuna mata ƙasa. Zama ta ce, "Gani, bacci nake ji fa." Bai ko kalle ta ba ya ci gaba da abin da yake yi. Ganin hakan ya sa ta miƙe da nufin komawa ta ci gaba da baccinta. "Ke, ba kiran ki ne ba?" Ya faɗa da kakkausan murya. "Ai na kana yin aiki ne shi yasa." Ta faɗa tana cuno bakinta. "Dawo ki zauna to." Ya faɗa fuska a haɗe. Ajiye wayar ya kalle ta kana ya ce, "Mom ta ce min kin gaya mata ban baki haƙƙinki na aure ba ko? Wato saboda tsabar ke baki da kunya, ga wacce ta yi aure. Ko da yake waye sani ma ko kin saba da biye-biyenki. Yanzu sai ki gaya min me ake bayan auren da kuma irin yadda kike so na yi miki. Yanzu sai na baki shi babu ɓata lokaci. Ki sa abin da baka taɓa yi ba. Amma yanzu da na samu malama ai bani da matsala. Oya, fara me ake a daren auren?" DJ ta ɗago ta kalle shi kana ta ce, "Kamar ya, ni ban gane abin da kake nufi ba, ka min dalla-dalla." Murmushi ya kafin ya ce, "Kar ki mayar da ni ƙaramin yaro mana. Ke da kike so, ai ba sai miki bayani ba. Oya, maza faɗa tun kafin ranki ya ɓaci." Turo baki ta ce, "Wai kai me zan faɗa ma? Ni ban san akan me kake magana ba." Matsawa ya dab da ita ya sa ni ya ɗago haɓarta ya ce, "Kar ki ƙara turo min baki, don ba a yi min haka, kuma ki maza ki bani amsa ta tun kafin na ƙirga uku. Oya, start." DJ ta ture hannunsa da kan haɓarsa kafin ta ce, "Ni ban san me kake nufi ba, da za ka tilasta ni ma bayani." "Ok, baki da amsa kenan ko? To bari ki je. Jikina ya fi ƙarfin ya haɗa shimfiɗa da ke ƙazama. Wacce a rana sau ɗaya take wanka. Baki da ajin da zan haɗa shimfiɗa da ke, bari ki yi tunanin za ki samu abin da kike kwaɗayi." Ni fa wallahi ba abin da na gaya wa momi. Ni ban ma san abin da kake magana a kai ba. Don Allah ka bar ni na je na kwanta. Alƙur'an bacci nake ji. Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Murmushin mugunta yi kafin ya ce, "Well done. Ba sai kin fahimta ba. Bacci kuma aikin gama shi. Domin yanzu ma aka fara magana. Abu na gaba, ki buɗe kunnuwanki da kyau. Kina ji na?" Gyaɗa kai kawai tai ba tare da ta bashi amsa ba. Shi ma bai damu da amsar ta ba ya ci gaba da maganarsa. "Daga yau zan kafa miki wasu sharuɗa waɗanda dole ne ki bi su idan kina so ki zauna lafiya. Abu na farko shine daga yau baccin ki ragagge ne, domin za ki dinga tashi ƙarfe 7 daidai. Da zarar kin tashi za ki gyara ɗakin nan, za ki canza min zanin gado. Ko da ina kai sai ki san yadda za ki canza. Abu na biyu, za ki tattara kayana waɗanda na cire ki wanke min su ba tare da kin yi su a washin mashin ba, ma'ana injin wanki. Da zarar sun bushe kuma ki goge. Abu na uku kuma, za ki dinga wanke toilet ɗin nan sau 3 a rana. Sannan za ki dinga goge tayil ɗin ɗakunan nan sau 3 a rana. Ina so idan na dawo, na komai tsaf-tsaf. Abu na ƙarshe shine, wallahi kika bari mam ko wannan munafukar yarinya ta san da zancen sai na ɓaɓɓalla ki. Ki ba masu ba, ko da da kuskure wani ya sa abin da na saka ki sai na yanka ki. Sai da zarar kin ji shigowa ta, to ki nemi wajen ɓuya don ba na son ganin wannan mummunar fuskar taki. Kin ji ko?" Gyaɗa masa kai kawai tai, gani ta ce, "Allah ya bani ikon yi, ba amin ba." Ya faɗa yana wani irin murmushi. Kana ya ɗora da faɗin, "Ko da wasa ke karya ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka, tamni da ke ne. Tashi ki bani waje." Lalle ma wannan mutumin. Amma an yi mugun mutum wallahi. Ni da ban iya komai ba, ya za na yi waɗannan ayyuka? Allah ka taimake ni, ka bani ikon yin juriya akan duk muguntar da zai mu. Na yadda zan yi biyayya a gare shi, kamar yadda suka hau suka ce, amma idan ya zalunce ni, Allah ga ka gashi nan. Da wannan tunanin ta ƙarasa ɗakinta, idon ta cike tab da ƙwalla. Dama haka auren yake? Ta tambayi kanta da kanta. A daren gagara yin bacci ta yi.
Tana ta tufka da wawara, bata san sanda bacci ɓarawo ya awon gaba da ita ba. Washe gari kamar yadda ya faɗa mata, ƙarfe 7 haka ta tashi. Ban ɗaki ta fara shiga. Ita ba ma ta san ta ina za ta fara ba, don ba ta gama sanin kan ban ɗakin ba. Domin Auta ba ta mata bayanin nan ba. Yanzu a ina ma za ta samu ruwan wankewa? Fitowa ta yi falon ta tsaya tare da yin tagumi. Neman tsintsiya ta wuyi, amma nan ma bata ganta ba. Ganin wani abu a jingine kamar na shara, yasa ta ɗauka ta fara yi. Diƙyar ta iya share falon tana ta zuba. Tana gamawa ta koma kan kujera ta zauna, tana mai da numfashi. Wayyo Allah iya, na shiga uku, ku zo ku tafi da ni gida. Alƙur'an na fasa yin auren nan, ba komai sai mugunta da cin zali. Sun yake da wata haɗaɗɗiyar shadda, ta ji surfani. Kallon falon yayi ga alamun an share. Murmushi ya kafin ya ce, wato iya falo kawai za ta share ko? Zaune ya hango ta tana sauke numfashi tare da lumshe idanuwanta. Ƙarasawa ya dab da ita tare da bugun gefen kujerar da take kai. Ƙarasawa ya dab da ita tare da bugun gefen kujerar da take kai. A firgice ta miƙe tsaye tare da kallon inda yake. Ganin shi ta tsaye sanye da kaya da jaka a rataye a kafaɗar shi, alamun fita zai yi. Kallon ta ya kafin ya ce, ina aikin da aka saka ki? Kika zo ki hutawa nan ko? Wato ba za ki ba ke nufi ko me? Sauke idanuwanta ta yi daga kan shi kafin ta ce, ba ruwa a bayin ne shi yasa, kuma na gana bacci ne bana son na gatse maka baccinka. Kallon tsaf ya mata kane ce, kamar ya ba ruwa a banɗaki? Oya mu je ki nuna min inda babu ruwa. Gaba ita kuma ta bi shi a baya. Ƙofar toilet ɗin ya tura tare da jan hannunta ya danna bayan ya ce, oya, faɗa min ina ne ba ruwa a cikinsa. Gyara tsayuwarta ta kani ta ce, ai kowa ya ga bayin nan ya san babu ruwa, don dai na duba ko ina ban ga ruwa ba. Murmushi ya tare da kunna famfon da ke jikin bayan, wanda in ba lura kai da kyau ba, ba za ka ce famfo ba ne ba. Kallon ta ya sake kane ce, wannan kanki ne da zaki ce ba ruwa? Wallahi kika sake wani ya shigo ya ga abin da kike yi, to ki san amsar da zaki bashi. Yana gama faɗar haka ya fice daga bayan tare da jan wani wawan tsaki. Ita ma tsakin ta ja kafin ta ce, yau na ga abin da ya fi ƙarfi na. Haka kawai a daki mutum a hana shi kuka, inda na san da famfon, ai da ba zan zauna zaman banza ba. To ta yaya ma za yi mutum ya san da wani famfo, an zo an dasa ba inda ba za a gani ba. Da wannan surutan na ta fara yi kyau. Bayan ta kammala ayyukanta ba sai wajen 10 na safiya. Wannan aikin da ta yi ji take kamar bayan ta zai balle. Ita da ko shara ba ta yi sai ta ga dama take ɗaukan tsintsiya domin kuma iyanta ce take ɗauke mata. Ɗakin ta shiga ta faɗa toilet. Da yake famfon nata ban ɗakin ba irin nashi ba ne ba, yasa bata sha wahalarsa ba. Kuma ko da farko ma ita ce ta fara gano abinta da kanta. Wanka ta yi sannan ta shafa mai tare da ɗan mitsika hoda a fuskarta. Wata atamfa ta ɗauka ta sa, amma rigar daban, zanin ma daban. Kallon kanta ta yi madubi kafin ta ce, kai, alƙur'an na yi kyau sosai. Tana wannan maganar ne Auta ta turo ƙofar ɗakin nata. Kai anti, na sha faɗa miki daina wannan kwamacalan, haba, yanzu ba abin ni kike. Auta ta faɗa tana ƙarasa wajen da Dije take. Dije ta washe baki kafin ta ce, ke, ai na fi kyau haka. Kalli baki ga yadda na yi kyau. Auta ta ɗan zumburo baki kafin ta ce, wallahi biki kyau ba anti, bari ki ga. Ta ƙarasa faɗa tana ɗauko warin kayan. Anti ki sa ragowar ki gani sai kin fi kyau wallahi. Ba musu Dije ta amsa ta sa. Ai kam tana kallon kanta madubi ta ce, kai, tar nake yanzu alƙur'an. Auta ta ce, yawa ko ke fa anti. Daga yanzu haka zaki dinga yi, idan ba haka ba zan daina shigowa nan ɓangaren kuma na faɗa mu cewa wari da wari kike sakawa. Kin san mom za ta ji daɗi ba dai. Girgiza kai tai kafin ta ce, haba kar mi haka da ke autar mom, na daina kin ji? Ta ƙarasa tana riƙo hannunta. Auta ta yi dariya kafin ta ce, yawa anti na ko ke fa, yanzu ki zo mu sauka ƙasa, ana wani shiri a TV mai kyau, na san kin ma za ki ji daɗin kallon sa. Nan da suka sako ƙasan, sai da Dije ta haura ɗakin mom ta gaishe ta, sosai mom ta ji daɗin hakan. Nan take tambayar ta komai da lafiya ko? Dije ta yi murmushi kafin ta ce, lafiya lau mom, komai ƙalau. To masha Allah haka ake so. Allah ya muku albarka. Da amin Dije ta amsa mata sannan ta sauko falon domin su yi kallo. Gwada ta ƙara suwa ta ce ta kalle ta ce, oh, ‘yar gidan mom, shi ne kika wani shige kika makale. Ai gashi na wuce wajen da nake so ma ki kalla. Dije ta matso tare da kama baki tana danna cinya Auta kafin ta ce, haba dai, wayyo Allah shikenan na rasa. Auta ta tantsare da dariya kafin ta ce, wai, anti zaki karya ni fa, da wasa nake miki, yanzu nan za a fara fim ɗin. Au, ki ce tsokana ta kike yi shikenan. Nan da suka hau kan kallon su, idan aka yi abin da za yi dariya sai da ka ji dariya na tashi daga falon. Sai wajen 3 suka tashi daga falon. Shi ma mum ce ta tsawatar musu domin ta lura tunda suka zauna ba su tashi ba bari ma su yi sallah. Fada sosai ta yi musu akan haka. Ko da suka idar da sallah ma zama suka yi aka shiga sharhin fim ɗin da aka kalla. Sai da Haula mai aiki ta leƙo ta sanar da su kiran mom.
da take yi musu sannan suka fita. Tana zaune a falon suka ƙarasa haɗi da sallama. Gefenta suka zauna tare da cewa, "Mom, ga mu." Mom ta kalle su kafin ta ce, "Eh, ai na gan ku. Abin da ku tsoro da shi kenan, zama yin kallo da kuma surutun da ba zai amfane ku da komai ba ko? Har ku manta da sallar da ke gaban ku ko? Me amfanin kallon da babu bautar Ubangiji? Da kallon da sallar, wanne ne a gaba? Ko abinci ba ku ci ba, kuna aikin abu ɗaya ko?" Duk suka haɗa baki wajen faɗin, "Sallar ce, Mom." "Au, da kun sani ma kuke zaune? To zan sa a ɗauke kayan kallon sai naga ta tsiya." Auta ta yi karab kafin ta ce, "Please Mom, ki yi haƙuri, ba za mu kuma ba don Allah." Mom ta kalla Auta kafin ta ce, "Yi min shiru, dama ki kin fi kowa baki, shi yasa ma na ƙago ki koma school, hankali na yafi kwanciya, ba ruwana da hayaniya." "Kai Mom, a kin gaji da ni?" Auta ta fada tana zumburo baki. Mom ta ce, "Ai bakin bai yi tsini ba, sake zumburo shi sosai." Ai kan mi Dije za ta yi idan ba dariya ba, ta shiga kyakyatawa. Ita kanta Mom ɗin sai da ta yi. Gani haka ya sa Auta miƙewa tare da sakin magulmacin kuka ta haura part ɗinta. Gani haka ya sa Dije miƙewa ita ma ta bayanta. Tana shiga ɗakin ta hango ta akan gado ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Dije ta ƙarasa tana ƙoƙarin ɗago ta tare da faɗin, "Kai dan Allah Auta, ai sai ki ja mu ji kunya. Daga magana sai kuka, wasa fa Mom take yi miki." Auta ta ɗago a fusace kafin ta ce, "Ba wani wasa, bacin ke ma dariyan kike mu, waye ba zai yi ba to?" Dijen ta ce, "Shikenan naji, na yi laifi, ki yi haƙuri, to ba zan kuma bikin ji." Gyaɗa mata kai kawai tai, na kuma aka shiga wata sabuwar hira. Sai wajen 5:30, Dije ta tana da duty ɗinta, cikin hanzari ta miƙe tare da cewa, "Auta, bara na je na dawo, ki zauna a nan fa. Idan kika biyo ni ba zan ƙarasa miki labarin ba. Zan je na ɗan gyara ɗaki na, na manta ban tattara kayan da na cire ba." Tana gama fitar haka ta fice da sauri. Ita kam Auta kwafa ta kan ta ce, "Duk yadda aka yi, akwai abin da ke kullawa anti ko yake ɓoyewa, amma zan gano shi da kaina." Tana gama faɗa ta janyo system ɗinta, ta kunna wani fim tare da sa earpiece wai don kar Mom ta jiyo ta, domin ita in za ta yi kallo sai ta ƙure volume. Zaune yake cikin ofis ɗinsa yana duba wasu takardu da PA ɗinsa ya bashi. Turo ƙofa aka yi tare da yin sallama. Ba tare da ya ɗago kai ya kalli mai sallama ba ya amsa masa. Imran ya kalli Ashraf ya ce, "Wow, gaskiya ka yi wani fresh. Kai ka gaida ka zama kuwa? Amma Dije ta yi kiwo wallahi." Ashraf ya ɗago daga aikin da yake tare da jan tsaki kafin ya ce, "Wallahi Imran, ka fita idona. Ba na son iskanci, dama can haka nake banza." Imran ya ƙirƙire da dariya kafin ya ce, "Wallahi ƙarya kake yi. Da da kake fingi-fingi kamar a hore ka faɗi ƙasan war, zaka ce wani baka yi fresh ba? Ji wata ƙiba fa da ka fara shukawa, hadda." Bai bari ya ƙarasa ba ya jefe shi da biran da ke hannunsa. "Kai dai wallahi ka yi asara." Ya faɗa yana mai ci gaba da aikinsa. "Wace asara kuma? Ai gaskiya nake faɗa, ko ba haka bane ba? Ina ga baka kallon kanka madubi ne ko? Dala ya ishe naka." Ya faɗa yana mai miƙewa tare da haɗa takardun waje ɗaya. Yana gama haɗa su ya zari key ɗin motar sai fice tare da faɗin, "Maye, ka ci kanka da kanka." Dariya Imran ya shiga tuntsirawa, shi ma ya fice daga ofis ɗin. A bakin mota ya tarar da shi yana shirin shiga. Daga murya ya kafin ya ce, "Ɗan jira ni mana, a yau gidan Mom na nufa, zan je na kwashi girkin amarya." Kwakala inda yake bai yi ba, ya tayar da motarsa tare da bata wuta. Gana haka ya sa Imran yin kwafa, shi ma shige tasa mota yana faɗin, "Daɗin abin ma yana da ita. Wai, yau da na sha kashi a hannunka." Falon ɗakin ta fara gyarawa, daga nan ta wuce ban ɗaki. Sai da ta gama duk abin da za ta yi tsaf sannan ta shige bayi ta watsa ruwa. Kan gadon ta zauna tare da faɗin, "Wash, wannan aiki ko masifa." Tana nan zaune ta ji turowa ƙofar ɗakin nata. Daga kai ta yi ta kalli ƙofar don a tunanin ta Auta ce. Sai dai saɓanin hakan ta gani. Yana sanye cikin kayan shan iska, kayan sun yi mishi kyau sosai. "Ki fito falo," ya faɗa yana mai juyawa. Cuno baki ta kafin ta ce, "Kai wannan jaraba, ba za ban mutum ya huta ba, daga wannan sai wannan." Kamar yadda ya ce mata same shi a falo, hakan kuwa aka yi. Yana zaune yana shan kofi ɗin da ya amsa wajen Mom. Kallon ta ya kafin ya ce, "Yauwa, ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Imran zai zo, don haka be careful. Idan kuma kika kuskura kika yi abin da ban lamunta da shi ba, to ki kuka tun kafin na kama ki. Kin san Allah?" Bai ƙarasa ba ta kasa shi da faɗin, "Ni kam na san shi, tunda dai ina bauta masa." Ta faɗa tana murguɗa baki. Sakin baki yana kallon ta kafin ya matso kusa da ita ya ce, "Oh, kin yi girman da kafa gama magana kin ƙarasa da take ko? To wallahi ki kiyaye ni." To baki ta kafin ta ce, "Ni fa duk abin da ka ce ban fahimci ko ɗaya ba, saboda hankalin na san baya wajen." Da mamaki ya kalle ta kafin ya ce, "Kina nufin na sake maimaitawa kenan?" Gyaɗa masa kai ta kafin ta ce, "Eh mana, saboda ni babu abin da na gane a ciki." Matsowa ya kuma yi dab da ita tare da jan kunnen ta ɗaya kafin ya ce, Ba zan maimaita ba. Abin da kika ji na ce ki yi aiki da shi, wanda biki ji ba, hukunci ya sa ki fahimta. Sannan idan har wannan tatsitsin bakin naki ba zai samu ladab ɗin shiru ba, to zan saita shi nan ba da daɗewa ba. Da haka idan kina son tsira da shi, to ki sa ya nutsu. Turo bakin ta ƙara yi kafin ta ce, amma ya kowa da irin bakin da aka tsaga masa ko? Kuma ai ba hana mutum magana. Allah ya gani ni dama can haka nake, ko iya ma shaida ce. Bakin ya falle da ɗan yatsansa biyu kafin ya ce, yanzu ai ya fara mutuwa ko? Wannan ma kaɗan kika gani. Cikin sauri ta sosa wajen tare da faɗin, Alƙur'an da saura, sai ran da na bar duniya wannan kyakkyawan bakin zai mutu. Tana ƙarasawa ta miƙe a 360 ta yi ɗakinta. Faɗi take, wai Allah ya so ni na sha. A yau da na shiga uku, jar uban can, wai namiji da suna Hajara? Shi kam da kallon mamaki ya bi ta da shi, lalle wannan yarinya, wato ta ga makwancinsa kenan, lalle ba shakka sai ya gyara mata zama, don ba zai lamunci wannan rashin kunya ta ba. Ya ƙarasa da jan tsaki tare da yin murmushi kafin ya ce, sai rashin kunya ga kuma shegen tsoro, za mu gauraya ne da ke. Yana nan kwance ji wayar shi na ƙara, sikirin ɗin wayar ya kalla sunan Imran ne ya bayyana. Tsaki ya ja kafin ya ce, maye sai da ka zo ɗin. Yana gama faɗa yana sauka ƙasa. A falo ya tarar da shi yana danne-dannen waya. Kallon shi tare da jan tsaki ya ce, aikin banza, sai da ka biyo ni ko? Kai dai wallahi idan maye ne, da tuni ka ci jama'a da yawa. Imran ya murmushi kafin ya ce, eh ɗin an zo ɗin, wajen ka na zo ko kuwa? Au, kai baka son mayen ba ne ko? Harar sai kafin ya ce, kai ka sani kuma. Sai ka ci kanka da kanka. Imran ya ja tsaki ya ce, ni dai ina mam da ƙanwata, ban sani ba. Ya ba shi amsa taƙaice. Suna haka auta ta shigo falon. Ganin yayi Imran zaune sa ta washe baki gami da faɗin, la yaya, saukar yaushe? Murmushi ya kafin ya ce, yanzu nan ƙanwata, ina mam da antin taki? Mam tana ɗaki, anti kuma bara na kira wata ina ga bata san ka zo ba. Oke, godiya nake ƙanwata. Ya faɗa yana murmushi. Shi kama Sharaf idan ban da harara, babu abin da yake banka musu. Nan dai auta ta haura fat ɗin mom ta sanar da ita zuwan Imran, sannan ta haura ɓangaren DJ. Nan dai auta ta haura fat ɗin mom ta sanar da ita zuwan Imran, sannan ta haura ɓangaren DJ. Tura ƙofar ta tare da yin sallama. Tana zaune ta yi tagumi, tana tunanin halin da take ciki. Ita yanzu babu abin da ta fi so illa ta ganta ga ta ga iyanta. Bata san lokacin da auta ta shigo ba sai ji ta yi an dafa tare da faɗin, anti, lafiya me yake damiki? DJ ta kalli tare da murmushi kafin ta ce, la babu komai, me kika gani? Autan ta ce, na ga kin yi tagumi kina tunani har biki san na shigo ba. DJ ta yi murmushi kan ta ce, babu komai autan momi. Autan ta ƙara cewa, shikenan, ki zo mu je yayi Imran ya zo. Cikin hanzari ta miƙe tare da faɗin, da gaske kike? Yana ina? Auta ta ce, da gaske mana yana falo. Nan suka ranka ya zuwa ƙasa. Ko da suka ƙarasa sun gama gaisawa da mam, na ka shiga sabuwar gaisuwa tsakanin Imran da DJ. Sai washe baki take yi kamar gonar auduga. Sai washe baki take yi kamar gonar auduga. Imran ya kalle ta kafin ya ce, ƙanwata, fatan komai lafiya ko? Babu wata matsala dai ko? Daga kanta ta yi alamun nazari kafin ta ce, eh ba za a rasa ba kam gaskiya. Imran ya gyara zamansa kafin ya ce, to ƙanwata, me ya faru kuma faɗa min kin ji? Daidai lokacin Ashraf ya tsoma baki haɗi da faɗin, wuce ki je ki kawo mai ruwa da lemo. Ya ƙarasa fuska a haɗe. Nan ta miƙe tana zumburo baki haɗi da gunguni. Imran ya kalle shi kafin ya ce, ko da akwai abin da yake faruwa ne? Dan da kana ƙoƙarin hana ta magana. Ko akwai abin da kake mata ba daidai ba? Dalla masa rara kafin ya ce, ban sani ba, ni na ruwana da maganar ku, can ta matse muku. Ya ƙarasa fuska a haɗe. Imran ya ce, kai ma ta matse ma, kuma wallahi bari mam ta zo, sai na faɗa mata. Idan ya so, ita ta binciki koma me ke faruwa. Ashraf ya ɗan rage haɗe fuskar kana ya ce, kawai me yasa kake da matsala ne? Ka bari ta dawo mana, ba sai ka tambaye ta ba. Imran ya ce, ah, ai ba sai na tambaya ba, mamma ta yi shi komai. Ashraf ya dalla masa uwa harara kafin ya ce, sai kai ta faɗa ai, dala ka bari kuda mai riga ka. Daidai lokacin DJ ta dawo, hannunta ɗauke da lemo da ruwa a tire. Da mahauta ce ta bita ta jera mata komai. Imran ya kalle ta kafin ya ce, masha Allah sannu ƙanwata. Amma ni fa girki na zo ci ba ruwa na zo sha ba. DJ ta kiɗa masa kai ta ce, yayin za a ɗora. Yau Hanna ce ba ta jin daɗi tun safe shi yasa komai ma bai tafiya da sauri. Dan mamam na taimaka mata, shi yasa ba gama na daren ba. Imran ya langabar da kai ya ce, ni fa ba na yar aiki da mam zan ci ba, na amarya zan ci, ke zaki dafa min kuma. DJ ta gwalo ido kafin ta ce, kai alƙur'an ban iya ba, sai da ka ci gwalgwalo, ni idan ban da tuwo mai na iya, sai dan malele idan zaka ci kuma na yi maka.
Zaro ido Imran ya kafin ya ce, "Kai ƙanwata, ba abin da kika iya? Ga ki ga mom, biki ce ta ringa koya miki ba?" DJ ta girgiza kai kafin ta ce, "Ni ba na cewa haka, me zan yi da wani girki, wahala ce fa kawai." Imran ya murmushi kafin ya ce, "Ai kam ke ce zaki da shi, amma ki sha kuruminki, zaki a har ki fi mamma iyawa." Ashraf ya ja tsaki, da yake yana jin su ya ce, "Dama me zaki iya kina fama da rashin kunya da fitsara, kai kuma ka sani babu wanda zai kama mom a iya girki balle kuma wannan kucakar." DJ jin hakan yasa ta saurin cafewa da faɗin, "Alƙur'ani ba kucaka bace ba, sai da in kai." Bata ƙarasa bai falle mata baki. Ai kam wannan karin ta ji zafi sosai fiye da yadda ya mata ɗazu. Kallon ta kafin ya ce, "Goma ki kuma." Ai kam DJ ta saki kuka. Daidai nan mom ta sako kai. "Ah, lafiya kuma Khadija, me ya faru ke kuka?" Kamar wacce take jira tambaye ta carab kafin ta ce, "Ba ya Ashraf bane ba ya mare ni ba, akan na kawo lemon da baya so, ni kuma na ce wanne za a kawo, shine yawun da faɗa, wai da can ban san wanda yake sha ba, dan na ce eh shine ban san hawa ban san sauka ba, na ci kawai ya falla min mari a kumatuna." Jin haka ya sa mom saurin ƙarasowa ta ɗago ta, kan ta ce, "Me ya ka Ashraf, mari kuma? Ba na so gaskiya, ka kiyaye. Daga ta yi kuskure, haka dama kake dukanta ban sani ba, to wallahi tun wuri ka sauya hali, ba na son shirme." Imran ya dubi mom kafin ya ce, "Kai kai kai mom, har da shatin yatsu wajen yayi." Jin haka ya sa mom saurin dubawa. Shi ko Ashraf kallon Imran yayi yana kallon fuskar Dijen da shi sam bai sa hannunsa a wajen ba, amma jo ban sharin da ta yi masa, har mom ta fara yi masa faɗin da babu gari babu dalili. Gashi shi kuma wannan uban ɗan zigan har da cewa wai da shatin yatsunsa. Lalle dole zai yi wa tufkar hanci. Ran shi ya yi matuƙar ɓaci sosai, lalle ma shi za su yi wa haka? Tashi ya fice daga falon, ganin haka ya sa Imran shi ma bin shi a baya. Tsaye tarar da shi, dafa shi ya kafin ya ce, "Sorry fa aboki, ka san kai ɗin ne sai da haka. Na lura akwai abin da yake faruwa tsakanin ku, san babu wata jituwa sosai." Tura hannun nasa ya tare da jan tsaki kafin ya ce, "Amma ka rasa ta yadda zaka bullo domin jin me ke faruwa sai ta shari, to yanzu ai ka ji daɗi tunda an min abin da kake so ko?" Imran ya murmushi kafin ya ce, "Ni ba da yi maka faɗa ne hakan ba. A tunanina, mom za ta yi bincike ne saboda jin kayi hakan. Ni ban so mata tsaya iya faɗan ba." "To dad, ai kai zaka iya ko?" Ya faɗa a kubule. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.